الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قلنا اهبطوا منها جميعا، فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم، فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To yau muna 16 ga watan Ramadan bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda ya dace da 26 ga watan Maris miladiya shekara ta 2024. Muna cikin Suratul Baqara a ci gaba da tafsirin na Alƙur'ani mai girma, inda jiya mun ji yadda Allah subhanahu wata'ala ya kaddari zama Annabi Adam cikin aljanna da abin da ya faru na saukowarsa da kuma ya masa shimfiɗa na cewa za a sauko masa da shari'a, wadda cikin wannan shari'a akwai shari'a wadda idan mutum ya bi ta to zai shiga cikin aljanna. Kenan wanga gida da kun ka bari ba abin da zai dawo da ku ciki ne ku da zuri'a ku sai bin wannan shari'a sabuwa da za a sauko muku da ita. Wannan shine mafhumi abin da muka faɗa a jiya. Kuma wannan sai ƙara fito mana da halin mutum daga sadda aka haife shi zuwa mutuwarsa. Mun kwatanta wannan da tafsirin ayoyi uku na cikin suratul Tin, inda Allah ta'ala yake cewa laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Wato lokacin da Allah ta'ala ya halicci dan adam miƙaƙƙe ne sal ta ɓangaren aƙidarsa, ta ɓangaren fitararsa. Wasu malaman psychology sun ce, musamman na musulunci a tarbiyya al-islamiyya, sun ce da za a haifi mutum, ana haihuwar shi a kai shi cikin daji inda ba kowa ba komai, ba dabbobi ba mutane, yani ba wasu halittun da zai kwaikwayonsu, to sai ka same shi yana furta kalmar shahada. Saboda wannan fitrat, wannan sibga ta Allah, sibgatallahi wa man ahsana min Allahi sibgatan. Wannan ashe kenan wannan thumma radadnahu asfala safilin cuɗanya ce da mutane da musayar ɗabi'u ke sawar wancan alkhairin da aka halice ka da shi a dawo ana cuɗanya mashi da sharri. To sai muka ce Illal ladhina amanu wa amilus salihati falahum ajrun ghairu mamnun, cewa shine al-ilmu wal amalu salih. Mutum yayi ilimi na sanin Allah, sanin shari'a, to sai wannan ilimin sai ya zo ya rinjaye sharrin da ya koya a matakinsa na biyu. Da haka Allah ta'ala ne ya ce faman tabi'a hudaya, to yanzu wanda ya bi shari'a ta, fala khawfun alaihim, yanzu babu tsoro gare su, wala hum yahzanuna, kuma ba sa bakin ciki wai na sun mutu sun bar yayansu sun bar matayensu a nan duniya. Allah sa mu gane. To yau za mu tashi insha Allah aya ta 40. Allah ta'ala yake cewa ya bani Isra'ila wadhkuru ko
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون.
Allah subhanahu wata'ala ya juyar da akalar kira bayan an gama magana dangane da kisa Annabi Adam, halittar shi, umartar da an kai wa mala'iku cewa su masa jada, sun bi umarni, shaidan yaƙi, an shiga aljanna sun fito, kuma ya annabi Adam masu ma an sauko da su a duniya. Sai Allah ta'ala ya juyar da akalar magana zuwa ga bani Isra'il, wanda akwai su sune Yahudu, akwai su cikin garin Madina a wannan lokaci. Ya ce ya bani Isra'il, ya ku ‘ya'yan Isra'ilu. Nan mala ya ce wa banu Isra'il hum al'asbatu al'ithna ashara, su ne jikoki na ‘ya'yan annabi Yaqub wanda suke gidaje 12. A labarinsa ya ta zuwa a cikin Ƙur'ani mai girma, wani wuri a sarraha, wani kuma ta da kinaya, irin su wa idis tasqa Musa lin qaumihi fa qul nadrib bi asaka al-hajar ko fanfajarat min husnata asharata ayna qad alima kullu unasin mashrabahum. Jikoki ne saboda mataki na haɗin kai. Masu mulki, masu son kuma mulki, ku taho ƙur'ani ya koya muku yadda ake mulki. Akwai principles, akwai asasiyat, usul na siyasa a cikin ƙur'ani mai girma. Ƙabilar da take magana da wani harshe daban, da wata kuma tana magana da wani harshe daban, ga wata can ta uku, wata can ta huɗu, lalle sai da koyo ake haɗa su wuri guda. In abin bai yi, to da Allah a keɓance kowace da sha'aninta. Lokacin Annabi Musa ya nemi a shayar da mutanensa suna cikin halin jin ƙishirwa, sai Allah ta'ala ce mashi ya bugi dutsen nan da sanda ta yi. Yana bugun dutsen nan sai ga idon marmaro 12 sun kece. Ai guda ta ishe su, guda in ta kece kowa zai sha. Amma saboda gidajen can na jikokin can, kowanne akwai takamar da yake da ita, sai ko da an ka kece mai tashi ido. A ƙasanmu Bature ya zo ya yi mana wata walda wanda ku kun sani cewa Allah aƙalla arewa maso gabas ta ƙasarmu ta Najeriya, ina nufin jihohin Borno, jihohin Yobe, Gombe, Bauchi da su Adamawa ko? To haka Adamawa ta fi kama da maƙwabtaka da mutanen Kamaru. Amma waɗanda da lissaho suna maƙwabtaka da Nijar sosai fiye da kowace jiha a Najeriya. In ka zo arewa maso yamma, su ma jihohin mu bakwai haka nan: Kaduna, Kano, Katsina, Kebbi, Zamfara, Sokoto, ga Jigawa. Duk waɗanga Sun fi kama da mutanen Nijar sama da mutanen Nigeria na can kudu. Amma saboda ganganci da kuma ilimi nasu da istratejiyya tasu, sai sun ka yanke mu daga inda muka fi insijami. Domin ɗan adam abubuwa kamar haka suna haɗa shi ɗan uwan shi, harshe yana haɗa shi ɗan uwan shi, ko da kuma musulmi ba ne ɗan uwan shi, in suna magana da harshe guda sun fi sabawa. To sai an kai musan ga waɗanda asalinsu ba harshen mu guda ba, al'ada ba guda ba, balma ba su da addini irin namu da yawa, sai an ce mu haɗu da su. Sabanin wasu ƙasashe, za ka samu ƙabila guda ciki an ya samu ƙila wasu 'yan tsararru haka wanda ba su taka son karya, wanda ko da an bar su kusan ba su da tasiri. Ya ishe ka ƙasar Mali, ƙasar Burkina Faso, ƙasar Senegal, ya haɗa da ƙasar Gini Conakry, ƙasar Cote d'Ivoire, da waɗanda suna da ƙabilu manya-manya na ƙasar, wanda ta kai ma waɗanda ƙasashen kusan guda biyar, a Senegal, Mali, Cote d'Ivoire da Burkina Faso, ƙasashe ne waɗanda kusan suna jin harshen juna. Akwai yare mai suna Bambara, akwai Soninke da sauransu da sauransu, wanda yaruka ne wanda su. To kaga wannan sai yana tasiri, ana samun sauƙin ringimu a cikinsu. To yadda ake koyon mulki shine kai iyakan ga cewa ita wa kabila wadda ake zalunta ya zama ba ta jin ana zaluntar ta, duk wani haƙƙi nata ana ba ta shi, kulawa da ake manya-manyan ƙabilu su ma zo ana su ma kulawa da su. To wannan yana sa a samu sauƙi na zaman lafiya. A ƙasar Sudan, kafin a kece ta a samu South Sudan da kuma ita Sudan kanta, an yi lokacin da daidai da gwamna wanda zai mulki yankin su daga Khartoum ake naɗa shi. Gwamna da ya kamata a ce na ku ɗan ƙabilar ku, ɗan yankin ku, ɗan garin ku ya mulke ku, da Khartoum ake ɗauka a kai musu can. Yanki ne wanda mafi yawancinsu ba musulmi ba ne, ba kuma Larabawa ba ne, amma haka aka sai gaba da murza sai da kasan waldan nan da an kai mana su ma kasan suke da ita. An ɗana tarko ne, an ɗana. Da haka wannan shekarar ta 2014, ba 14 ba, a ko ta da aka kece da Sudan tana zuwa, dama strategiya ce su riga sun yi, sai ta yanki. Kai ka ce wani haƙo ne kai wanda lokaci na zuwa ko kuma tayimin abin ga bom lokaci na yi sai tashi. Abin da ya faru kenan. Don haka menene muka samu faɗi yanzu shine siyasa in ta zo akwai buƙatar kusan wane ne ya kamata ya wakilce ku ga kowace haraka. Ina nufin mutum mai manufa, ba wai manufa ya kwaso kuɗi ya kawo muku ba. A manufa menene zai iya yin na kataɓos wanda Allah kalla bayan ya rabu da mulkin nan, ko da bai ƙara kuma ba, ko da bai ƙara ji amon shi ba, to ƙaranci za ku shekara 20 kuna morar shi. Irin wannan shi a shugaba. To Banu Isra'il mutane ne waɗanda asalin jikokin su ne gidaje 12. Ga kakannin nasu su ne Yusuf wa ikhwatu, Annabi Yusuf da ‘yan uwansa waɗancan wanda ya ce ya mafarki, ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidina. Su ɗin ne da kuma ƙari. Su ne ya ce auladu Yaqub wa Isra'ilu. Kalmar Isra'il, tunda wannan shine a cikin jerin Qur'ani, wannan shine karon farko da ta zo. Isra'il me ake nufi shi? Dan kalma ce dakhila mu'arraba, yani ba larabci bace Isra'il, kalma ce ta Ibraniya. Isra'il shine Yaqub, annabi Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim alaihi salatu wassalam.
Ma'ana Isra'ilu shine Abdullahi, shi amana Isra'il a harshe na Larabci da yarensu na Ibraniya. Nan da'ahum bil malatafa, kira ne an kai musu ba don suna nesa ba, a kira ne na lallashi, nuna tausayawa da ƙauna. Sannan kuma wa zakarahum bi ni'amillahi alaihim, Allah ta'ala ya tunatar da su da ni'imomin da Allah ta'ala ya yi a kansu, wa ala aba'ihim, da kuma ni'imomin da ya yi a kan ubanninsu. Sai ya ce musu uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ku tuna da ni'imata da ni yi a kanku. Na alaikum kinaya ce ta ai ala abaikum, wadda ni akan ubanninku. Ni'imomin ga su kamar dan yawa gare su. Na farko da akwai al'inja'u min fir'aun, akwai na kuɓutar da ku daga fir'auna, kamar Annabi Musa ya roki Allah ta'ala cewa an arsil ma'ana bani Isra'il wala tu'adhibhum, ko ka saka mana bani Isra'ila kaka azabtar da su. Muna ƙara jaddadawa cewa duk mulkin da bai taimakon mai rauni, bai tsamo mai rauni daga uquba, ba mulki ba ne. Dan duk annabawa da sun ka zo, babu wani annabin da zai zo face babban jigon da'awarsa biyu ne: a bautawa Allah shi kaɗai bai abokin tarayya, sannan kuma masu raunin da ake azabtarwa su kuma a daina. Shine domin yanzu ba azabtar da kai, kana da yancinka, kana da right ɗinka, kai duk abin da kake so ka yi, to za ka samu walwala. Yanzu za ka zo ƙwaƙwalwa ka yi tunanin ƙirƙira. Amma rayuwa in ta dawo tana tunanin me za ta ci gobe, ta walakanta. Su ƙasashen Larabawa da suka ci gaba, irin misali Saudiya, irin su United Arab Emirates da Turai, ɗan adam bai tunanin me zai ci gobe, ya wuce nan. Da haka nan sun samu ƙwaƙwalwa suna da ‘yanci na ƙirƙira nan take. Amma ka dawo yanzu nan wa'azi muke, amma wani hankalin shiga baki ɗaya tunanin to gobe fa, kai wani tunanin yake sahur. To faɗa mini da wannan ƙwaƙwalwa za ta yi tunani. To shi a amfanin tsamin wanda ake zalunta daga zalunci ya sami ‘yancin kanshi. Kusan da wannan, duk wanda ya samu wani shugabanci cikin ku, to ya yi wannan gwargwadon damar da ya samu. Allah kyauta. Wa falqil bahar, sannan kuma ni'ima ta gaba shine an kece muku teku. Da an ka kece sai zan kowane ɓangare ka tsaudi ko ne ka tsaudi al'azim, kai ka ce wani bango ne babba wanda nan gefe bango, nan gefe bango, ruwan ya daskare, kun ka wuce. Wannan ni'ima ce ita ma, inda Allah ya so sai ya dinke da ku bayan kun shiga gaba ɗayan ku, shi kan sai kabilar ta ɓace, kabilar ta ɓata gaba ɗaya, zan babu ta, a shafe ta a doron ƙasa. Ni'ima ta gaba, wa tazlilul gamam, sannan Allah ta'ala ya sa girgije yana muku inuwa. Girgije Allah ke kawo yana muku inuwa daidai lokacin da ana tsananin zafi, ana mi ana mi ana mi wa gaida zalika, da ma dai wani wannan. To yanzu mai ake so na cewa ku tuna shine bi an tashkuru ha bi ta'ati, ku gode ma waɗanda ni'imomin ta hanyar yi min da'a, shine ma'ana. Wa aufu bi ahdi, kuma ku cika alƙawari na alladhi ahadtu ilaikum, alƙawarin da ni yi da ku a cikin attaura, shine min al-imani bi Muhammadin, cewa za ku imani da Muhammad idan ya zo. To ku cika alƙawarin. In kun yi, ufi bi ahdikum, ni kuma sai in cika muku alƙawarinku alladhi ahadtuhu ilaikum, alƙawarin ni yi muku min thawab, cewa zan ba ku lada na wannan imanin, Bidukhul janna, ta hanyar shiga aljanna. Wa iyaya farhabuni, ni kaɗai ne za ku bauta ma, domin akwai takadimu ta akhira a ciki. Barako ya ce farhabuni a sa ya ƙarshe bayan an kawo nunar wuƙaya, sai ya gabatar da mafa'ulun bai shine iyaya, wanda yufidul hasru, yani ni kaɗai ne za ku ji tsoro na. Wannan arrahabu shine tsoro na aƙida, ba tsoro na ɗabi'a ba. Akwai tsoro na ɗabi'a, tsoron maciji, tsoron zaki, tsoron gashiran dai abubuwa da yawa wanda al'adance ana jin tsoron su, ba shi ba. Tsoro na ba mai kashewa sai Allah, ba mai rayawa sai Allah, ba mai shigar da mutum cikin wuta sai Allah, ba mai shigar da mutum cikin aljanna sai Allah. Irin wannan ake nufi, yani khafuni, ku ji tsoro na, fi tarkil wafa'i bihi, cikin rashin cika wani alkawari, duna gairi, kuma bayan wani na da mutum da maka barazana, kaka kuskura ya shiga tsakanin kai da Ubangijinka. Alƙawarin da tsakanin kai da Ubangijinka na bauta masa, kar ka yadda wani ya shiga tsakani. To Allah kyauta, ci gaba.
وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون.
To sai Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da ba su umarni, ya ce wa aminu, sannan kuma ku yi imani bima anzaltu, da abin da na saukar, min alquran, na alqur'ani mai girma, musaddiqan lima ma'akum, qur'anin nan wanda ya zo yana mai gaskatawa da abin da ke tare da ku, min at-taurati, na at-taura, bi muwafaqatihi lahu, saboda qur'ani ya yi daidai da at-taura cikin muhimman abubuwa kamar haka guda biyu. Na farko, at-tauhid. Tauhidin da aka cikin at-taura irin shi ne 100% a cikin alƙur'ani mai girma, shine muwafaqa. Kuna jana cewa muttafaqun alaihi ko? Yawwa, akwai wani tsakanin muttafaqun alaihi da kuma rawahul Bukhari wa Muslim. Bukhari da Muslim suna airo ta hadisi, amma ya zama ma'ana ce kawai ta hada su. Lafazin Bukhari daban, na Muslim daban, sai a ce nan rawahul Bukhari wa Muslim. Amma muttafaqun alaihi ya nuna lafazin guda ne, ittafaqa ala ikhrajihi lafzan wa ma'nan. Kuna gane ko? Aiwa. To da haka ittifaqi a ɓangaren tauhidi, yani ɗayanta Allah wajen bauta, kuma wannan manzon da aka yi ko wannan zamani kuma shine manzo, to akwai cikin attaura, akwai cikin abin nan cikin Qur'ani, sun yi ittifaqi. Na biyu, annubuwa, shi abin da shafi annabta. Ya Allah ta'ala ya aiko manzo, shine manzo, ba mu jayayya da shi. Yani Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu, Allah shine mafi sani inda ya dace ya saka manzancinsa. Da haka wala takunu awwala kafirin bihi, kar ku zamo ku ne farkon waɗanda za ku kafirce mu Ƙur'ani. Ya sauka zamaninku, to ku yi imani da shi. Min ahli kitabi, ya zama ku a farkon kafirai daga cikin ahli kitabi, kar ku yi. Li'anna khalafakum, domin ‘yan bayan ku in sun ka biyo yanzu taba'un lakum, masu bi ne gare ku. To ku gara da alkhairi a ciki, ku gara da alkhairi. Fa ithmuhum alaikum, zunubin su yanzu yana akan ku ne. Wannan sai ya kama da man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha ko wa ajru man amila biha. Haka ma aksi, wa man sanna sunnatan sayyi'atan, haka ake so. Da haka duk wanda ya san ya gadon alkhairi a gidansu, malanta, kar ka bari bakin wuta ya mutu a hannunka. Kwanan baya an naɗa sarkin malamai daga cikin malamanmu, Malam Dawud Muhammad. Abin ya yi kyau, Muna magana da Sarkin Rafi, sai yake ce min babansu haka ya yi wasiya cewa idan akwai sarauta ga gida, idan mai ita ya mutu, to ai ƙoƙari kada a kusa da ita daga gidan nan. To sai nace Allah bai aiko kun ga dacewa ne shi yasa. Eh, Allah bai kun ga abin ya dace ne tun farko yasa kun kai haka. Amma wani gina ai kana ji kana gan dole ka ɗauke ta. To malam ya tashi ya karatu, amma gidan shi sai yan sharholiya, wa za ka ba sarauta malanta? Malamin da ka naɗa shi, da ka naɗa shi duk ɗai Allah ya naɗa shi. Wannan abu dole ne ai. To kaga shi nuna sarkin malamai marigayi Allah mai rahama bai bari bakin wuta ya mutu hannunsa ba, domin ya karantar da Allah akalla ɗaya daga cikin 'ya'yansa ko wasu daga ciki. To shi ma nan kenan ƙalubale ne gare shi ko shi ma kada ya bari bakin wuta ya mutu hannunsa. Kuma alhamdulillah mun ga alama 'ya'yansa suna da karatu maza da mata. Allah ya saka alkhairi. Lokacin da ka yi gadon infaki, ciyar da bayan Allah a gidanka, to ‘ya'yanka ɗora su bisa bannan layi. Wato kakanninmu da iyayenmu idan aka yi tuwon sallah suna aza mana tuwo ga kwano duk sallah, mu kai gidan wance, gidan wance, gidan wance, gidan wance. In kaka ta yi hatsi ko dawa sun isa zakka ko ba su zakka ba, akwai wanda su ba ruwansu da zakka, akwai dangin da ba ruwansu zakka, ka yi zakka ko ba kai ba dai da ka gama sai ka ba su. Sai a zaman dan ma mu taimaka kai kayan mu kai dama tukuci yana aji sai a ba mu. Kakka yadda irin wannan ka to daga baya ka kasa. In kai haka kaya da bakin wuta ya mutu hannunka. Akwai ayyukan alkhairi da dama. Na sha ba da misali dangane da wani dattijo a Gusausa da muna can. Attajiri ne, mai kuɗi ne, balma dila ne na rock carpet. Carpet wangana mana saka mai laushi wanda tajirai ka cikin falonsu. Zuwa ake yi ana sara wajen shi ana sayarwa. Yana fita kasuwa kullum, amma banda ran Juma'a. Ba wai dan tana Juma'a ba, yani bai keɓance wannan ranar ba wai da girmamawa fiye da shari'a ta ce. Amma me yasa bai zuwa kasuwa? Masallacin Juma'a na Rabi'a yana ƙofa gidan shi a wannan lokaci. Zai zo da 'ya'yansa maza da mata kakaf sai an share masallacin nan. Mai kuɗi ne, ‘ya'yansa maza da mata ‘yan boko ne, ka kusan ne mace ga ta mace kuma ga boko, ai ko kwalisa. Amma haka zai ce duk a aji komi ku taho sai an share masallaci kakaf. Tsuntsaye so nashi na kan shi ya share masallaci ta ko'ina. Alkhairi ne, ana gadon alkhairi. In ana karatu irin na majalisi ya ɗauko ruwa ya dinga zubawa ga kofin ruwa yana zagaya irin haka yana ba mutane suna sha. To irin wannan ba yanzu aka fara ba. Zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya je fatahu Makka, Abbas aminsa ne ya ce, Rasulullah, an so makwallan nan daga Banu Shaiba a bani, sai ya haɗa tsakanin gada masallaci da kuma sakayatul hajji, shayar da mahajjata. Ashe kaga ciyar da mahajjata, shayar da su ruwa da kuma hidimar masallaci duk gado an kai. Ya anshi makullin daga hannun Banu Shaiba ya ba Abbas, sai Allah ta'ala sauko da aya a ce a'a, ba a haka nan. Inna Allah ya amurukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil 'adl inna Allah ni'ma ya'idhukum bihi. Allah yana umurta ku cewa ku bayar da amanoni zuwa ga masu ita. Abu nufi da wannan shiri, zamanin jahiliya tun kafin zuwan shari'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, masu kula da masallacin Ka'aba su ne Banu Shaiba. To don me za a kwaci cikin kullun hannunsu a basu? Ku dibi wannan aikin alkhairi a jahiliya yake, amma kuma an biyo hasken musulunci ba a da canza shi ba.
Don haka bawan Allah, kar ka yadda a ce gaba da cikin harkar addinin nan kai baka da wani role da kake takawa. Yana da faɗi. In ka ce masu kuɗi suna siyarwa saboda Allah, to kai kana da aikin da za ka yi ai. Kana da dama ka ce kai kullum za ka zo ka share masallacin nan kada yayanka. Kana da dama ka ce in lokaci ya yi kullum za ka je liman ka mihirma ta wuni guda. Malam mai kantarwa ka zo ka mihirma ta sati guda. Duk kana da dama. Kuma in ka miƙe kana yi tsawon shekaru, ko da ka wuce ‘ya'yanka su ma za su bi. Don haka kowa ya tabbatar da ya shuka, ya gina gidan shi bisa wata turba mai kyau, wadda bayan ya wuce ya zanga mai mai mishi. Kai farin ciki sai yau na samu yanzu wanka kan kuma na wuce zai min zai raya gidana. Allah ta'ala ya samu gani. To da haka Allah ne yake ce musu kakku zama farkon masu kafirce mai Qur'anin ga, saboda in kun kafirce mai waɗanda su za su biyo bayan ku za su biyo ku. Kuma abin da ya faru kenan, mafi yawancin su ba su imani ba. Sai dai yanzu waɗanda suka biyo bayan yanzu su ne suka ta wahala duniya. Ka sunan bani Isra'il, ka Falasɗin nan ana ta wahala mutane, sun zama ƙaƙabo. Bayan can ba dai an samu Hitler ya rage musu yawa, ya rage musu quantity. Dan sai da aka waye gari kamar ba kowa sun duniya cikin su. Wasu sun makale Ethiopia, wasu Eritrea, wasu sun makale hamma wajen gina Conakry, wasu Uganda. Daga bayan an tattaro su aka ce ina za a muku ƙasar ku, da an ce a musu wajen gini saboda wajen akwai zinari. Suka ce kai can dai suka so wajen Saharan nan. Tarihi sun ce inda asalin kakanninsu suke. Shekaran jiya mun yi magana dangane da annabawa Banu Isra'il, cewa dukansu mafi yawanci ma ba duka ba, to ko dai an haife su a yankin ko kuma sun yi ƙaura daga wani zuwa can. Kalli yadda waɗanda bayan Allah ba su manta da tarihi ma, tarihin da kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam an ka yi shi da shekaru ɗaruruwa, amma kai ka kasa gane tarihin ma daidai da gidanku baka da shi. Bale wani tarihin addininka, bale ka sai ina ka fito, ina kake yanzu, kuma ina zaka. Baka da manufa. Ba a son mutum bai da manufa jama'a, ba a so. Yanzu nan cikin mu da za a tare wani cikin mu a ce wani yanzu mi an manufofin ka kake son ka cimma yanzu a rayuwarka, objectives baka da wani, wallahi bai ambatan maka wani cikin yayi wani cikin masu hankali kenan sai ce maka yanzu ne abin da ne ka so in gina gida, son ne ke zan mai kuɗi wani, ko son ne ke shekara mai zuwa in je aikin haji. Yes, manufa ce mai kyau, amma zuwa aikin haji ba ta cikin manufofin da ya kamata ka rubuta su, saboda istita'a ce. Allah bai ce ka tai ƙasa ba, Allah bai ce ka tai baka da kuɗi ba, ke Allah ba bai ce ka roƙa gwamnati ta biya maka ba. Akwai manufofin da ya kamata ka gina kanka, ka gina zuri'arka, ka gina garinku, ka gina addininka a kansu. Bayan ka wuce a zo ana tuna ka. Jama'a, muna tunawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ko? Akwai objectives waɗanda ya shimfiɗa kuma ya ci musu gaba ɗayansu, gaba ɗaya duka ya ci musu. Muna tuna da Abubakar radiyallahu anhu, da Umar bin Khattab, Usman bin Affan, Ali bin Abi Talib, ga sunan ga sunan tunawa da su. Salahuddin al-Ayyubi, qa'id, mayaƙi ne, sarki, jagora, duk muna tuna da su. Duk waɗanda inda sun yi zaman su hamala haka nan, to da ba tuna da su ba. Yan uwa, don Allah, kun taɓa yi cikin waɗanga mutane da muka lissawa da wasu da yawa daga cikinsu a ce gawa ne ya yi fice, amma dai an gano cewa babu wanda ya kai shi yawan kwana? Ko ba gane ba? A ce ya shahara, amma dai akwai kwana gare. Kun taɓa ji? To kwana alamar raganci ne. Ko a ce gawa ne ya shahara ga addinin ga al'ummata mu, amma dai marwaci ne. Kun taɓa ji? Ko kuma ya shahara, ya shahara, amma kuma jahili ne. Kun taɓa ji? Da jahilci da rowa da yawan bacci ba halayen mutanen kirki ba ne. Allah ya sawwaka. Allah ta'ala sai ya ci gaba da cewa wala taku ne wala tashtaru bi ayati thamanan qalila. Kada ku musanyo yan kuɗi yan kaɗan da ayoyina. Wannan kinaya ce. Me ake nufi shine allati fi kitabikum, ayoyin da a cikin littattafanku masu bayyana Sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallama kar ku shafe su, ku bar su yadda suke, ku bar su mabiyanku su gano cewa dai wanga shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin suna shafe ayoyin su ce a'a ba shi ba ne, su kan mai tawili. Kar ku yi haka nan. Shine iwadan yasiran min ad-dunya, ay la taktumuha, kar ku bai waɗannan sifofin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, khawfa fawati ma ta'khudunahu, saboda tsoron kubucewar abin da za ku samu min safalatikum, daga mabiyanku. Wannan ya nuna maka cewa bid'a tana da wahalar bari. Shine suke cewa ɗan bid'a bai tuba. A'a, ba ana shago na Allah ba ne, sai dai alamomi da suka bayyana gare an san mawacin abu ne ya tuba. Alamar farko dai ga shugabanci, ya zauna ya ga jinjin mutane fiye da ɗaruruwa, wani ma dubbai, shi kaɗai saman kujera, duk suna zaune, in ya tuhu majina su kare riga su shahi. Idan lokaci ya yi a kawo garawa, idan za a yi kaza, ana a shekara za a ga bukukuwa wasu ko kyarguwa, duk bikin da an ce za a yi za a kawo kuɗi. To wannan yana sawar duk abin da zai ɓata ran waɗannan mutanen, ko kuma abin da ya san cewa in ya faɗe shi gaskiya ce amma za a samu matsala, waninsu ya gano ƙarshe kuma waga biyayya da aka yi mai abu ne mai ita, to sai yana dannewa. Kuna ganewa ai, yana dannewa bisan bayyanawa. To shine ma'anar bai tuba, ya da wahalar tuba saboda abin da ya samu daga mabiya. Wa iyaya fattakuni, da haka ni kadai za ku kiyaye dokokina. Khafuni fi zalika duna gairi, ku ji tsoro na cikin wannan, ka ku ji tsoron wani na. To shi gaba.
ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
To sai Allah ta'ala ya ci gaba da ja hankalinsu, yana cewa wala talbisul haqqa bil batil, kar ku cuɗanya gaskiya da ƙarya mana. Irin ga wa'azi ana yin shi ne dama ga masu ilimi, dan mai ilimi shi ya san gaskiya kuma ya san ƙarya. Su ai mushrikai, in ka kula zaki tsarin karatun da ake wa mushrikai na Larabawa ba irin wanga ba ne, domin su babu littafi a hannunsu kafin zuwan Qur'ani, da haka wasu ma san gaskiyar ba. Amma su Yahudu sun san gaskiyar, kuma ta hanyar sanin gaskiya ke sawar ka san ƙarya. Don haka in za ka koyar da mutum, ƙoƙari ka koya mai alkhairi duka. Wannan mataki na tarbiyya, koya mashi alkhairi, kakka fara koya mashi sharri tukuna. In ka koya mashi alkhairi, tafiya ta tafiya ya tambaye ka, to a karamar kalla sharri fa, sai ka ce mishi duk abin da ba wanga ba shi a sharri. Wal qada'u ma wara'a zalika, ko in ji mai ahalari da ya jawo da aka jero lokutan sallah muktari, muktarin azhar kaza kaza, na asr kaza kaza, na magriba kaza kaza kaza, shi kuma daruri shi kaza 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 kaza, ce wal qada'u ma wara'a zalika, duk abin da ba ambata maka yanzu to shi aramko. To don haka in ka koya mutum alkhairi, to duk abin da ba shi ba to sharri ne. Sannan kuma ya san barna, to ka ku cuɗanya mana, tunda kun san kaza daidai ne, kaza ba daidai ne, ku daina cuɗanyawa, wannan ganganci ne. Alladhi taftarunahu, ƙaryar da kuke kirkira. Wala taktumul haqqa, kar ku ɓoye gaskiya. Menene gaskiyar? Shine na'ati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, shine sifa ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da a cikin at-Taura. Ku karanta ma mabiyan ku su santa, a ba su dama su shigo cikin addinin musulunci. Wa antum ta'lamuna, alhali Kuna sane, annahu alhaqu, cewa wannan abin da kuke boyewa shine gaskiya. Wa aqimus salata, haka nan ma ku tsayar da sallah. Nan sunan shi natija, kamar shi abin da mun gabatar ɗazu tun daga kan wala tashtaru bi ayati thamanan qalila da kuma wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa, muqaddima ce. Me aka sa can ma shine iqamatus sala, domin in har za su bar ayoyin yadda suke, sun ka fahimce su, sannan kuma sun ka bar gaskiya yadda take, ƙarya kuma an ka jefa da ita, to ba abin da daraja gare su banda yin sallah. Shine ma'ana wa aqimus salata, kuma ku tsayar da sallah, wa atuz zakata, ku bayar da zakka, domin a cikin tsayar da sallah akwai girman kai za a aske shi. Domin kamar da muka bayyana jiya ne ko shekaran jiya, ba wanda ya isa ya sa ka ka sarrafa mishi gabanka waɗanga wannan abu a ce ya taɓa ƙasa. In ka zo masallaci babu tabarma, ba ka jin kyama cewa ga kanan za ka aza hannunka ƙasa. Don Allah, in banda Allah wa kai can? Wannan yana sawa ka miƙa waya miƙawa. Shine muhimmancin waƙai masalata a nan bagiran. Suna da girman kai Yahudawa. Sannan ita zaka yana sawar ka taimaki addininka da dukiyarka. Addininka naka ne, addininka naka ne, ba na liman ba ne, naka ne, ba na malam wani ba ne, a na kowa ne. Kuma kai ka ce kamar shi jinka ne wanda kowa zai tallabe shi ne da irin ƙarfi irin nashi. Lokacin da liman shi ya shiga gaba ya ba da sallah ne, shi a layin shi. In kasuwanci ne, shi ma ya iya kasuwanci game yadda ka iya, balma kila fi ka ƙwarewa, amma bai da iko ya tafiya da ta wuce kwana 6 Allah kalla. Tunda kila sallah ta salawatu kila kowa iya ko kamar da kowa ke gani, haka kowa ke gani ko, musamman sallah in za ka gane cewa kowa na jin cewa kowa ya iya, shine in liman ya samu makara ta minti 4 da ka iske ya shiga gaba, shi nuna kenan ya iya ko kun bai iya ba. Allah kyauta. Ba zan so in bayyana ba, amma wani ya ɗazu yake faɗa min cewa ya ɗan samu ‘yan makara a bai sallar tarawihi, ko da ya zo sallar sha'i, ko da ya zo an sa wani gaba, an sa wani gaba na ta yi. Wai ana gama sallar isha'i sai ya gan shi a karam kala sallar shi, a'a, ka ja babba kuma ka shiga wani karama in ja, har ita jaye ta duka. Jama'a, abin da ya kawo wannan ganin ka ya iya, alhali irin an ka gita mishi a halari ko shafi ɗaya bai karantarwa, kuma sallar gaba tana cikin halari, amma ya kasa. To iya shi ya dake ya ɗauka addini kenan. To kai kuma da baka da wannan hazzin, ka taimaki addini ga layinka. Kai a karatu ko rawa da waƙa ka karanto a jami'a, akwai za a yi ka musulantar da rawan nan da waƙan nan, ka taimaki addininka. Akwai ai mashahuran mutane suka yi shahara ta nan ɓangaren. Akwai Yusuf al-Islam, asalinsa mawaƙi ne. Akwai Muhammadu Ali, ɗan dambe ne, kuma sani a duniya ya shahara. Ga sunan da yawa daban-daban wasu sun taimaki addini da ƙarfinsu. Akwai ɗan damben nan a nan gidan Najeriya, Bala Yaro, wanda shi ma kusa akwai ficen da ya yi sadda aka yaƙi da na Zangon Kataf, irin hidimar da ya basa ta addini. Ala kulli halin, addini jinka ne wanda kowa ta tallabe shi da ƙarfin da ya dace da shi. Da haka bayar da zakka yana sawar ya zan dukiyarka ba ta ruɗarka. Zakkan nan a yi ta tana nan, hukunce-hukunce suna nan zube cikin tafan fikihu. Yadda kasan sallar nan ba ta yi sai da ilimi, ita ma ba zakkan nan ba ka yi gaban kanka, ka je malamai su koya mai da ajiye fitar da zakka. Warka'u, sannan kuma ku yi ruku'u ma'ar raki'ina, tare da masu yin ruku'u. Ya'ani A cikin wannan akwai yi ma munafukai habaici, cewa waɗancan munafukan da sallah asuba ke musu nauyi, da sallah isha ke musu nauyi, ku ka koyi da su, ku je ku dinga yin sallah tare da sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga yanzu an yi ma munafukai yankan baya. Da haka su Yahudawa can ba ka samu munafiki cikin Yahudawa ba, ba ka samu, ko dai ba Yahude tibiran ko kuma musulmi gaba dai. An fi samun munafukai cikin masu da'awar musulunci. Da haka Ƙur'ani ya ce na warka'u. In ba haka ba, mi a hikima na a ce wa aqimus salata, kuma a zo a ce warka'u marar ke yi, alhali ruku'u ɗaya ne daga cikin rukunan ita sallar da muka ambato ɗazu? Ya mamace haka, ya ne ku zo jam'i tare da musulmi, ku yi komi da komi tare da su. Yani sallu ma'al musallina Muhammadin wa ashabihi, ku yi sallah tare da sahabbai da kuma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa nazala fi ulama'ihim, wannan aya ta sauka ga malamansu. Wa kanu yaquluna, sun kasance suna cewa li aqribaihim almuslimina, ga makusantansu musulmi, suna cewa uthbutu ala dini Muhammadin fa innahu haqqun, ku tabbata ga addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam domin shi gaskiya ne. Kamar suna cewa ku ce ku yi, mu sai mun yi ba, tsuha ya kama mu, ko kuma in mun kai matsayin mun shugabanni akwai damuwa. A'a, duk gaba ɗayan ku, gaba ɗayan ku ku tafi. Sai Allah ta'ala yake cewa ata'muruna nasa.
أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون.
To sai Allah ta'ala a ciki sai yake cewa ata'muruna nasa bil birri, kuna cewa su tahi su yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, su yi sallah tare da shi, su yi kuma tare da shi, amma ku ba ku yi. Ya za ku umarci mutane bilbirri, da aikin da'a? Domin kalmar birru aiki ne, duk wani aikin alkhairi yana cikin albirru. Matama anna ilaihi nafsu, ko shi abin albirru shine bil imani Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fil hadith ya ce albirru husnul khuluqi, abin albirru shine husnul khuluqi, kyakkyawan ɗabi'a shine albirru. Jiya yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya ya taƙaice addini duka a cikin kyakkyawar ɗabi'a. Yan uwa musulmi, kyakkyawar ɗabi'ar kuke ganin ta nan ita ce kwalliya tsakanin ɗan adam da kuma ‘yan uwansa da zagaye da shi. A lokacin da ya zan abin da ke haɗa alaƙa tsakaninka da Ubangijinka shine bauta, ko? To abin da kuma ke haɗa alaƙa tsakaninka da ‘yan uwanka mazauna, sawa musulmi ne ko kuma kafirai, shine mu'amala. Mu'amala mai mata kuɗin goro ta haɗa da auratayya, ta haɗa da cinikayya, da abin da ke da alaƙa da cinikayya irin jinga, irin su jingina da sauransu da sauransu. To kuma suka waɗanda abubuwa guda biyu, auratayya, mu'amala, cinikayya, nan ne husnul khuluqi ke bayyana, kyawawan ɗabi'u. Na nan da Allah wani za ka same shi ahli sunna, a yi sallah tare da shi, kai in yana sallah kai ka san ya hika ya sallah katun Qur'ani, amma wallahi ba ka gane ba ka ran mai sai mu'amala ta haɗa ku ta awa guda. Mu'amala abin da zai maka wallahi kare ba zai ce ba. A wurin bashi in ya baka to ka shiga uku. Haka nan ma in ka bashi ka shiga uku. Alƙawari in za a yi an shiga uku. In ka kuskura ka bashi ɗaya ka aure, sannan za ka sanin shi wane ne. In ka kuskura ka auro yarsa shi ma aure, lokacin za ka sanin shi waye. Tafiya an ta kama ku ta wuni guda, sannan za ka sanin shi mai haƙuri ne ko bai da haƙuri. Da sauran wurare inda nan ne ɗabi'un mutane suke bayyana. Don haka wasu malamai sun ka ce kakka amincewa mutum tukuna ta ɓangaren mu'amalarsa ko haƙurinsa sai ka jarabtai a wurare kamar haka. Tafiya ƙaranci ta wuni guda zuwa sama, tunda an fi samun wahala a cikin tafiya.
Sannan cinikayya kai da shi, sai kuma aure, ka bashi ko ya baka. To idan kuka yi waga guda uku, ka same shi masha Allah wafi mai cika alƙawari, to idan ka same shi haka, to haka ne yake rayuwar shi. Da haka wannan addini gaba ɗaya yana nan wani cikin husnul khuluqi. Me yasa muka ce haka jama'a? Saboda shi mutum dan uwanka bai da wata morar da yake ga sallah kafa. In fa yana in kana sallah fa mai kyau, shi ba ruwan shi da ita, babu inda za ta morar shi, babu ta. Azumin ka da kake yi kai shafa, kai aqida ka komai ma kai ta shafa, wannan alaka ce tsakaninka da Ubangijinka. Amma wanga husnul khuluqi, ka sayo kaya gare shi, ka ga mai gaskiyar lalura cewa zan kama kuɗi gobe, kuma gobe sai ka kai mishi, to nan ne amfanin shi yake. Ka auro yarsa, ka riƙe mai ita da duk kyau da ya kamata, shi ne amfanin shi. Ka ba shi aure, ka sai da haƙuri da shi, ka gan shi yana cikin yanayi mai halin ni'yasu, ka taimake shi, maƙwabcinka ne, ka taimake shi, sallama mai kyau, ba ka cin naman shi, ana yafi, ana ma juna nasiha, ba bakan magana, babu habaici. To wanga shine amfani fa tsakanin 'yan adam yasu yasu, kafiri ne ko musulmi. Don haka wannan husnul khuluqi ake magana ba ta samun cikin sallah ba, can tsakaninka ne da Ubangijinka. Ta haka mun kiyaye wannan albirru husnul khuluqi. Wa tansawna anfusakum, amma kuna mantar da kawunanku, ku ce wani yayi ku ba ku yi. Liyal wailatu in nafa'at idati siwaya wa laysa li illa alqawafi. Wani mawaki yake cewa alwailatu, kaico, dubban kaico liya sun tabbata garan. In nafa'at idati siwaya, in har wa'azina zai amfani wani na, ni kuma wa laysa li illa alqawafi, babu komai garan sai salon waƙa in ce muku wa'azi, amma ni bana yi. To wannan shine babban muni, babban muni, babban aibi ne wannan na malami, a ce yana cewa ku yi amma shi baya yi, ku bari amma shi bai bari. Wala tanha an shay'in wa ta'tiya mithlahu arun alayka idha fa'alta azimu. Inji Imam Shafi'i yake cewa wala tanha an shay'in ko an khuluqin cikin wata riwaya, wato kar ka hana wani ya aikata wata ɗabi'a, amma kuma a same ka wata atiya mithlahu, kana zuwa da irinta. Wannan arun azimun alayka, wannan muni ne babba, aibi ne gare ka in ka aikata haka. Ya tabbata a hadisi cewa ɗaya daga cikin wanda za a fara yamma azaba shine malami wanda yana maganarsa ta saba ma aikinsa. Wani a dunkule mai iyakai mu jiya mun bayyana cewa in ka samu malami a haka, to shi ya nuna ilimin da ya nema bai lulluɓe mummunan ɗabi'arsa ba, don kowanne mutum yana da sharri. Bayan can an halicci halitta mai kyau, to sharrin da ya samu a nan duniya bai yi ƙoƙari ba ya samu ilimi tare da aikin nan zai lulluɓe wannan sharrin. Shi yasa to ka lulluɓe, kai ƙoƙari ka nemi ilimi, ilimin ka yayi aiki sai ya lulluɓe wannan sharrin da mutane ba sa ganin shi. Shine ma'ana wa na'udhu billahi min shururi anfusina. To yin wannan addu'a, wannan khutba, in kana yin ta ta haja, ka sa a ranka cewa kana so abin ya kasance haka, to shi kuma Allah ta'ala zai taimake ka. Allah ta'ala ya taimake mu. Wa tansawna anfusakum, kuna manta kawunan ku, ai tatrukunaha fala ta'murunaha bihi, ba ku umurta kanku da wancan alkhairin da kuke cewa ayi. Wa antum, alhali ku tatluna kitaba, kuna karanta littafi. Littafi ana shine at-taurata wa ma fiha wa fiha alwa'idu ala mukhalafati alqawli al'amala. A cikin at-taura akwai kacewa wurin na magana ta saba ma aiki. Afala taqiluna, shi ba ku da hankali hala? Ba ku da hankali, ba ku hankaltar su a fi'ilikum, mummuna aikin ku, fatarji'una, balantana a ce ku dawo gane cewa abin da kuke ba mai kyau ba ne. Fa jumlatun nisyan mahalul istifham al inkari, ce wadda an kai afala taqiluna, can an ka ce watan sauna anfusakum, kamar tambaya an kai, shine jumlatun nisyan ana.
Wannan tambaya da aka yi ta kuna manta kawunanku, to muhalli ne na tambaya, amma tambaya ba mai neman amsa ba, a tambaya ta kyamar abin da kake aikatawa. Wane kai da kanka kake yin kaza? Ai ba a jiran ka ce eh ko yawwa. To shine ma'ana wannan, kama ana zargin ka ne, ana kyamar aikin da kake aikatawa ne. Allah ta'ala ya sauka. Akwai time ko? To lokaci yayi na za mu dakata saboda ƙarancin lokaci, insha Allah sai da gobe idan Allah ta'ala ya kai mu. Na'am. Malam Sani, kai addu'a ji liman. Yana ina? To ba da wanda yanzu. Ko yana bacci wani Sani? Ah, na'am. Sana wurin ka.
صلوا على نبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah muna roƙonka, Allah ka ƙara sanya mana karatu albarka. Waɗannan malaman namu, Allah ka ƙara masa fasaha da hazaƙa ya Allah, muna roƙonka wannan. Allah ka tsare mana su, ka tsare mu baki ɗaya. Allah ka ba mu ladar da kake ba masu sauraron karatun Alƙur'ani. Allah ka taimake mu, ka taimake masu taimakon addinin ka ya Allah. Ya Allah, duk masu ƙoƙarin halartuwa wannan, Allah ka ba mu abin da ka alƙawarin ba mu dan Qur'anin ka ya Allah. Ya Allah, ka kyautar da niyoyin mu. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.